Ya jama'atul musulmin, ma'ana wannan takaitacciyar kuɗuba da muka ɗauko magana ne akan sallah, wacce cikin rukunan addinin musulunci ita ce ta biyu, kuma ita ce tafi girma ginshiƙi a game da sallah bayan kalmar shahada. Duk mutumin da sallarsa ta yi kyau ya tsira. Radda Allah ya tsaye da kiyama, farkon abin da Allah zai binciki bawa shine sallah. Idan sallah ta yi kyau, sauran zumunta, su aikin haji, su zakka, su sauran ibadat, duk sai a tura su ma sun yi kyau. Allah samu dace. Bayan wannan, yan uwa musulmi, akwai abin da aka hana a aikata shi a cikin sallah. Shine mutum idan ya tashi zai sallah, sai yake ainihin tsatsagar sallar kamar yadda hankaki suke tsatsagar jini, haka yake sujadarsa. Ko kuma idan ya zo sujadarsa, bayansa baya miƙewa ya koma wata sujada ɗin. Wannan abu ne manhiyun fi salati. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Madina sai ya yi sallah da sahabbansa, sai ya koma yana gani da wasu daga cikinsu ya zauna. Can sai wani mutum ya shigo. Da ya shigo sai ya kama sallah yana yi, ba ka rabe ruku'i, ba ka rabe ainihin sujada. In ya je sujada ba ka rabe zama, bai raba tsakanin zama da sujada ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kallonsa, sai ya taɓa sahabbansa ya ce, kun ga wancan mutum? Ƙalu na'am. Sai ya ce masu, wallahi da ya mutu a irin wannan sallar da yake, da ya mutu ba akan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Nan da nan sahabbai suka jawo shi suka juna masa. Annabi sai ya misalta mana irin waɗanda suke irin wannan sallah, kamar misalin mutum ne yunwa ta kama shi, ba ƙaramar yunwa ba, sai aka ba shi dabino ɗaya ko dabino biyu. Dabino ɗaya ko dabino biyu ba za su amfanar da shi ba. To haka wannan mai irin wannan sallar ba za ta yi masa amfani ba. Yana gama ta sai a jefa mai a fuskarsa. Allah sauƙaƙe. Bayan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta mana masu irin wannan sallah da cewa su ɓarayi ne a sallar, ɓarayin sallah ne. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya mutum zai saci sallah? Sai ce, i baya rabe ruku'i da zamansa, baya rabe sujada da zama, yana yin ta dai kamar ya ɗora ƙoshinsa akan kunama. To irin wannan sallar shine mafi sharrin ɓarawo a duniya. Ya fi ɓarawon kuɗi, ya fi ainihin ɓarawon dukiya, ya fi ɗan fashi na kuɗi. Domin mai irin wannan sallah ba za ta mai amfani ba har abadin abadi. Ya jama'atul musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da siffanta mana yadda ake yin sallah. Kar ka yadda ka yi sallah kana kallon wani abun da zai shagaltar da kai daga sallah ɗin. Don haka ne a cikin ainihin mustahabbi na sallah ana son har ka gama sallar ka goshin idan ka yana kallon inda zaka sa goshinka. Ta wannan ne kar ka ke yin sallah kana kallon wani abu mai zane wanda zai ɗauki hankalinka. Da haka aka samu makaruhi ne yin irin wasu zane-zane a masallaci da sauransu. Makaruhi ne a yi su don suna ɗauka hankalin wanda zai shiga yana kallo, har ma sai ya manta da sallarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Wani hadisi na Abu Zarr da ya rawaito, ya ce wataran manzon Allah yana sallah nafila a dab ɗakin Nana Aisha, tana da wani labule mai zane launi-launi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai idansa ya kai akan wannan labule mai zane launi-launi, sai ce, ya Aisha, ki cire mana wannan ainihin labulen, zanensa da adansa bai gushe ba yana kawo tunani cikin zuciya ta, cire shi. Ina inda za a je a makala wasu mutane a masallatai suna hararanka, haka baka da sallah. Wannan duka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana ka natsu in ka zo sallah. Kar ka zo sallah kana haka kana wani ne. Sallah ana so in kana yin ta kamar tsuntsu ne a tsakiyar kanka, ba ka so ya tashi. Saboda haka mu kiyaye waɗannan gurare. Duk abin da aka ce makaruhi ne a sallah, to yinsa in ka yi shi an ji bai ɓata maka sallah ba, to ya rage maka ladan sallah. Ya ƴan uwa musulmi, idan mutum musulmi ya tashi zai sallah, kana tashi shaidan sai ya tinkaro ka. In ya tinkaro ka, in ya duba ya ga ba zai kawo maka wani tunanin da zai hana ka sallar gaba ɗaya ba, to sai ya yi ƙoƙarin ya Kano maka wani abu na duniya wanda ƙila ma ka manta shi can tun daɗewa, ka ma fidda rai da abun can tun daɗewa, sai ya tuno maka shi a cikin sallar, sai ya sa cikin wannan abun ka ɓace ma baka san me kake a sallar ba. Wannan ya kamata dukkan waɗanda mutum in yana so ya san meye ake nufi da sallah, ka ɗauki ainihin wani littafi da ake ce masa Radiya Matata Sallah. A nan wannan malami cewa yake yi, in ka zo sallah ya kai bawan Allah, ka karkaɗe zuciyarka daga duniya. To yo shaiɗan ba zai baka ba. Kana cewa Allahu akbar sai ka tuna ai kana bin wani bashi, ko ina bin ka, ko kuma kana da wata duki ko wani abu, sai ya sa haka. To wanda duk ya sanya tunaninsa a wani al'amari na duniya, Malam Abdulrahman Allah ya masa rahama ya ce na ƙasa sawabuhu, ya rage ladarsa. Sannan kuma mu guji sallah ta munafukai. Munafukai an siffanta mana a nan cikin ainihin inda muka karanta yanzu, akwai siffofin sallar munafukai guda har shida. Munafiki in ya tashi sallar zai tashi da kasala, da ainihin jikinsa ba ƙarfi. In yana bin liman, in ka ce za ka yi ta ɗawili ƙira'a sai ka ji bai so. Munafiki na ɗaya kenan, ba yin sallah cikin jama'a. Sallar jam'i tana yi wa munafiki wahala. Munafiki ba yin sallah a lokacinta, farkon lokacin sallah. Munafiki ba zai iya yin sallah farkon lokaci ba. Gashi ko an ce farkon lokaci shine yafi kowanne lada ma, har ma akwai hadisin da ya karantar da mu cewa yana ɗaya daga cikin mai tsayar da sallah waye shi? Shine wanda yake yin sallah a farkon lokaci. Yin sallah farkon lokaci yana ɗaya daga cikin tsaye da sallah. Sannan kuma sallar munafiki in ya zo yin sallar baya ainihin cika ruku'inta, baya cika sujadarta, sai ya yi ta kamar kai ka ce wani wasu yara yake. Ɗan uwa musulmi, abubuwan magana da muka kunso tana da ɗan tsawo, amma a taƙaice taƙaitawa, duk wanda ya bar mustahabbi a sallah to zai auka makaruhi. Tunda malamai sun jiro mana mustahabbai a aikin sallah, mu hankali Sai ka ga mutum baya kula da abin da aka ce mustahabbi ne a sallah, sai ya watsar da shi. In kana barin mustahabbi, za ka bar sunna. In ka bar sunna, za ka bar farilla. Wallahi mi hankali do. Yanzu masallatai da yawa ma wani suna ganin alƙanu ƙauyanci ne. Kuma a wakalin ɗin nan duka ruwaya biyu ɗin nan, ɗaya ruwaya Sayyidina Ali, ɗaya ruwaya Sayyidina Usman. Da wacce sai masifa ta taso a yi, da wacce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama iya, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta bayyane. Ƙurra'un makaranta alƙur'ani aka kashe 70. Annabi ya dinga yi ma waɗannan mutane ainihin alƙanu ta azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alƙanu ta ruwaya Sayyidina Usman. Saboda haka mu kiyaye alƙanut. Lokaci sallah guda biyu ake yi. Ana yi da magariba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Ana yi da sallar asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. To saboda haka gaskiya kuma malamai da suka tsara mana yadda ake sallah sai suka ce mustahabbi ne. Allah sa mu dace. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a din ya rabbal alamin. ربنا فتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.